Gaskiya mun yi farin ciki da haka, sakamakon a baya kayan yakan mana wahala gurin sayen shi da gurin samun shi, amma alhamdulillah yanzu.
Da Uba Sani yayi a rediyo da aka shirya da na Birnin Gwarin nan, wallahi na ji daɗi.
Gaskiya an samu sauyi. Wannan abun da aka yi game da 'yan bindiga da aka samu sulhu a ciki.
To gaskiya alhamdulillah mun samu sauƙi, mun samu sauƙin kasuwa yanzu, akwai ciniki wanda gaskiya gada.
A sanadiyar sulhun da aka yi ya kawo sauƙi, saboda duk sati suna zuwa Birnin Gwari, suna zuwa su je ne su siyo
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan naku na Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da ke zuwa muku daga gidan wannan talabijin naku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Faɗi Muji shiri ne da ke kawo muku batutuwan da suka shafi kasuwanci, al'adu, siyasa da dai sauransu. A yau shirin naku na Faɗi Muji ya kawo muku da batu: Gwamnatin jihar Kaduna ta yi sulhu da 'yan bindiga, lamarin da ya sanya aka buɗe kasuwannin Birnin Gwari da na Giwa. Ga hanyoyi na an buɗe, an fara hada-hadan kasuwanci. Ku biyo ni, Nisa Ayatu Nura Aliyu, domin jin ra'ayoyin al'umma.
Alhamdulillah, gaskiya mun yi farin ciki da haka, sakamakon a baya kayan yakan mana wahala gurin sayen shi da gurin samun shi, amma alhamdulillah yanzu masha Allah muna samun kaya enough insha Allah. Muna kan iya zuwa Giwa mu siyo kaya mu zo cikin nan Kaduna mu sayar, alhamdulillah, kuma muna samun rufin asiri insha Allah.
Gode musu, Allah ya shi musu albarka. Wallahi ai ni na ji daɗin magana da Uba Sani yayi a rediyo da aka shirya da na Birnin Gwarin nan, wallahi na ji daɗi. Kuma mu ma su suka koro ni, su suka koro mu, amma muna neman shiri. Allah ka shirya mana wayanda za su shiri, wayanda ba za su shiri ba Allah ya san yadda zai mana da su. Kowa zai koma inda yake mazaunin shi, ya koma ya je ya noma, a samu abinci, a samu ci gaba. In Allah ya yarda komai zai yi daidai.
To gaskiya alhamdulillah mun samu sauƙi, mun samu sauƙin kasuwa yanzu, akwai ciniki wanda gaskiya gada.
Amma alhamdulillah, domin don yin wannan sulhu mu ya kawo mana ci gaba a harkar kasuwancin mu. Ma 'yan tallama da muke ɗauka a ka dama da muna cin kasuwar Birnin Gwarin, amma saboda rashin zaman lafiya mun daina. Amma yanzu kaga sati mai zuwa Allah ya kai mu za mu ci kasuwa insha Allah. Kuma wannan abu yayi daidai. Allah ya sa sauran jihohi ma su koyi da irin wannan abin da wannan gwamna ya yi. Sauran jihohi irin Zamfara da Katsina ɗin nan da wajen ɓangaren Sokoto nan duka, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Alhamdulillah.
Gaskiya an samu sauyi. Wannan abun da aka yi game da 'yan bindiga da aka samu sulhu a ciki. Mun dan samu yanzu ana ciniki ba kamar da ba. Domin mutane suna dan shigowa yanzu suna siya kaya. Kin gane? To gaskiya mun ji daɗi yanzu game da sulhun nan da aka yi, gaskiya mun samu sauƙi yanzu. Da dai kana nan a kasuwancinka amma ina ba zuwa saboda wannan tashe-tashen hankali, amma yanzu an samu sauƙi.
To za mu iya cewa alhamdulillah, saboda ni ina sai da wake ne a nan gareji. To saboda kafin a yi sulhu, manya-manyan masu gidan namu ba sa samun hanyar da suke shiga suke siyo kaya a can, saboda in mutum ya shiga za a kidnapping ɗin shi, a ce ya kawo kuɗi ko kuma wani makamancin haka. To mutum yana da ƙaramin ƙarfi ko kuma ya kwashe jarin shi ya je ya ba su, ai kin ga wannan ba hujja ba ce ba.
Yanzu sanadiyyar sulhun da aka yi ya kawo sauƙi kenan.
A sanadiyar sulhun da aka yi ya kawo sauƙi, saboda duk sati suna zuwa Birnin Gwari, suna zuwa su je ne su siyo kaya sanadiyar sulhun da aka yi, kuma mu kanmu da muke ƙananu mun ji daɗi akan sulhun da aka yi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji ra'ayoyi mabambanta tsakanin 'yan kasuwa da mutanen gari akan sulhun da gwamnatin jihar Kaduna ta yi da 'yan bindiga. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai injiniyan da sada da ku Musa Adam Kanti, ni Sa'adatu Nura Aliyu da na gabatar nake cewa mu tara da ku a wani satin.